Wannan da suke faɗi ɗin nan, hukuncin da suke shiryawa a kwakwalwansu ya yi muni.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Ya ce lillazina, ga waɗanda la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da duk abin da ake faɗi ga gidan ƙarshe ko kuma ranar ƙarshe. To me suke da shi? Su suke da masalu sau'i, mummunan misali. Duk wani misalin da za a kawo, sai ka ga misalin su mai muni ne. Walillahi al-mathalul a'la. Allah shi adda misali wanda yake mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi kyau, wanda yake ba wani Allah sai shi. Huwal aziz, Allah shi an mabuwayi. Wato ma'ana mabuwayi, ba wanda zai gagare shi, shine ma'anan aziz, mabuwayi. Don haka ne a kullum a mai da hankali da kiran mutum Aziz. Abdul Aziz ne, wato Aziz, Allah mabuwayi, babu wanda zai iya da shi, sai abin da ya so zai yi. Alhakim, kuma a cikin halittansa Allah duk abin da ya akwai hikma a ciki.
Akramakallahu. Wai su waɗancan da suka gabata wanda suke kin ‘ya'ya mata ɗin nan, shin sha'awan auren su ne ba su da shi, ko ko a'a, akwai wata matsala daban wadda su suke hange?
To, gaskiya wato addini daban, hankali daban. In an bi addini, to an wadatu da abin da hankali zai yi. Amma in ba a bi addini ba, sai ka ga fa akwai hankali. Sai ka ce ko a hankalce babu abin da yake sa su suna bisna 'ya'yansu tsoron ma'aura. Wato akwai walakanci. Ka bai mutum 'yarka ya je ya walakanta ta, ya mai da kai banza, kai ɗin nan ya mai da kai wofi. Ko kuma wanda bai kamata ma ku yi surkuta ba, sabila da ita sai ka ga kun yi surkuta, wanda alaka da shi ma bai da kyau. To wannan shine suka fahimta, su suka ce to maimakon su su haifi 'yan mata su jawo masu walakanci da lalacewa, ba wuya sai 'yarka ta auri makaɗi, kai kuma kana mahaddacin Alkur'ani. To tuna wannan sai suna kin 'ya'yan mata ɗin. To da addinin Musulunci ya zo, ya ce to an fahimce ku, to yanzu ga gyara. Kowace mace tana da kufu'i wanda ya dace ya aure ta. Kuma har yanzu addini ya tilasta, ya bai uba in bai keta iyaka ba, shi zai nema ma yarinyar da bata yi hankali miji ba. Wanda ta yi hankali kuma ita ta san kufi'inta, dole ya zamo mai kaza, dole ya zamo mai kaza, dole ya zamo mai kaza. To addinin Musulunci sai ya ce to wannan fahimtar kuɗin nan, to ga addini. Don haka ku bar wannan fahimtar ku har kuna bisna yaya. Tunda addini ya zo, daga yau ba bisna yaya. Yarinya kuma ba mai aurenta sai kufi'inta, wanda bai iya bata abinci baya aurenta.
Wanda bai da addini baya aurenta, wanda bai iya tufatar da ita ko ya bata wurin zama, shi bai dace ya yi aure ba. To waɗannan mutum wanda yake addinin ku ba ɗaya ba bai dace ba. Mutum wanda yake abin nan a bayi da muru'a har yanzu bai dace ya auri wadda take da muru'a. Addinin Musulunci ya ajiye su, ya ce kuma kada a yi aure sai an bincika yaya mijin nan yake, yaya sana'ansa yake, yaya ƙarfinsa yake wajen ciyarwa da tufatarwa da ba da wurin zama, sai waɗannan duk sun kammalu tukun a bashi. Don haka ne ku bar wannan. Addinin Musulunci sai ya kange, ya hana a kashe, ya kuma sanya ma kowane mutum baya aurar da ‘yarsa sai kufu'i, abin da ake ce kufu'i wanda ya dace.
Wato hankali a nan wanda ake cewa za ta iya zaɓa, kamar in ta gama sakandare ko university ake nufi da hankali ko?
A'a, sakandare ko university ba shine hankali ba. Wanda ta yi aure ta taɓa fita daga aure to tana da darasi. Amma mace in ba ta taɓa aure ba, ko mai digiri ɗinta ko mai abin nan, a addinance dai ba ta da hankali. Na taɓa tuna lokacin da Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, ya aurar da wata ƴarsa. Sai na ce masa, "Ka amma malam, wannan auren bai dace ba." Ya ce, "Me yasa?" Sai na ce, "Ga yadda mijin ba yake, waɗansu ma sun ce shi mai dudu ne." Sai malam ya ce, "To mace wanda ta girma ta karanci har ta yi university a zaɓa mata miji?" Na ce, "A to ashe mai risala ya kuskure, shi ya manta cewa in an gama university ba za a tilasta." Sai malam ya yi dariya. Ai in ya faɗi haka, to mai risala ya manta kenan lokacin da yake cewa ya wanda bata taɓa aure ba, uba yana tilasta ta. To sai malam ya gano hujjojin da ya riƙe duk matattu ne kawai. Iyakan abin da na faɗan shine an yi mata aure ba ga kufi nata ba. To wannan shine ya kamata a yi, amma duk da haka ba a yi. Ta inda nake jin mamaki shine sai ka ga mutum baya da na yau bare na gobe, amma an ba shi aure. A ko da yaushe uban nan hankalinsa a tashe yake, ta zo ta ce ba mu da abinci, kai ka ɗiba ka bata. Haka tsarin Islam yake? Kai ma ba wasu ne a gidanka kana ciyar da su ba, ka bar su sun je gidan ubansu ne? To don me naka zai zo gidanka shi ya ce a bashi tuwo, a bashi gari, a bashi tsaki da ya rage? Ka duba. To gaskiya saken da ake yi a wajen aure gaskiya bai da iyaka. In an ce za a tona shi, to sai mu ga mun jefar da addini waje guda. Kuma har yanzu mutum in ya auri mace baya ganin muhimmancin iyayen. Don a inda ka zagi mace, ka ce mata ‘yar iska, ka gani a nan Hausa ce, iyayenta ne ‘yan iska, su ne iska. To, balle shi kin ci uba ki, kin yi kaza kaza. Don haka ne a nan in ka duba a babi na abin nan na hulɗu, in dai mutum na zagin matansa, in ta ce ba ta son sa, ba hulɗu, saki kuma ya tabbata.
Zagi shi ne madadin
Yi hulɗu ne. Haka kuma in ya dake ta. Amma ko mutum ya zagi matansa zagi na fitan arziki, sa'an nan ya karɓi hulɗu, falyakhudh qit'atan minan nar. Ya karɓi hulɗu ɗin, amma ya karɓi guntu daga yankin wutan jahannama. Wannan shine zalunci.
Wato, wayansu sukan yi wa ‘ya'yansu aure haka ba tare da sun sanar da su sana'a ba, sai su musu aure su ɗauki ɗawainiyar ‘ya'yan Da matansu da 'ya'yan su suke ɗaukar ɗawainiyarsu, shi kuma ya yake?
Ban gane ba. Yanzu kana nufin in ina da 'ya.
Ɗa namiji yake
nufi. Ɗa namiji yake nufi. Ɗa namiji ne sai a yi masa aure, ba sanar da shi, ba nuna mai sana'a ba, saboda wadata sai a masa aure kuma a ɗauki ɗawainiyar matar da aka aura masa da shi kansa.
Eh to, zai yiwu suna tuna an koya masa kasuwanci ne, tun da ubansa mai arziki ne. Gano wannan abin yana da wuya. Bai yiwuwa mutum a ce babansa mai arziki, a ce kuma shi ma bai da jari. Kaga yana da wuyan fahimtuwa. Amma abin da duk aka nema na aure sai kaga an kammala shi ba damuwa. An je an gina gida, an garke gida, an bai yaro, an ba shi mata. To wannan duk kai ka sani wannan yaron yana da kyau taso. Sai dai lalacewarsa daga baya lalatar da shi, amma yana cikin halin da za a ba shi 'ya, alal hakika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin a yi addu'a. في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع. الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yace, ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم, da mutane in sun yi aikin sabo ko aikin laifi, wato nan take Allah zai kama su da zaluncin da suke yi. To, ما ترك عليها, da Allah bai bar kowa akan kasa ba, don kowa da irin saɓonsa, kowa da irin zaluncin da yake yi. Yanzu mu ɗauka misali a taƙaice ɗan ƙaramin zalunci. Abubuwa bana da yawa sun sauka wajen sayarwa. Na fahimci sa wanda ake sai da 30,000, bana ana sai da shi 20,000. To amma in ka koma sikelin na nama, kilo bai canza ba. Kaga akwai subsidy, tunda yake an sami ragin 10,000. To ya kamata subsidy ɗin nan sai a gan shi a sikeli, sai ka ga har gobe sai a ce maka kilo 160. Wanda yake mai abin nan adili sosai shine zai rage naira 10, sai ce 150. Amma a lokacin da ake sai da shi haka kilo 1 ɗin, a lokacin saniya yana kai 30,000. To shi aka sami subsidy na 20,000. Amma to kaga kaɗan kenan. Wato a nan ba ruwanka ko mutane sun sani ko ba su sani ba, ka yi don Allah.
Allah ya san abin da ake yi, Allah zai baka sakamakon abin da kake yi. Amma in ka ce ai mutane ba su san cewa akwai subsidy ba, to haka ne a sayar musu yadda da ake sayarwa babu rage. A nan Allah yana nan yana sane, ya san abin da zai yi. To wannan misali ne kawai na kawo. Don haka ne ashe mutane da yawa sai su azzalumai sai su ɗauki zalunci su mika ma wani daban, alhalin shi ma haka ne. Don haka ashe Allah ya ce inda za a kama mutum da laifinsa a kan kasa ba za a bar wani ba. Kaga a nan zalunci nan bai bar kowa ba, kowa yana yin sa, kowa yana yin irin nasu sabon da irin nasu zaluncin. To Allah da zai kama mutane take da ba zai bar kowa a ƙasa ba. Shine ma'anan alaiha, ma taraka alaiha min dabbatin, da bai bar wani mai dunduke, wato mai tafiya akan kasa ba. To a nan dabbatin ɗin nan ya shafi dabba hassasa. Dabba hassasa, wato dabba hassasa shine mutane waɗanda ko menene suna yin sa da dibara, wasu kuma suna yi da tsoron Allah, wasu kuma suna yi da zamba. Haka nan mutane suke. Wa minan nasi nudarun khalisun, wa minan nasi gusa'un wa gharib, wa minan nasi usudun huddar, wa minan nasi zubabun wa taninun. Yace kuma menene?
ولكن يؤخرهم إلى
Walakin sai dai shi Allah madaukakin sarki yu'akhiruhum, yakan jinkirta masu, ila ajalin musamman, zuwa ga ajalin da ya ɗiba masu. To a nan babu rahaman da ta wuce haka, a bar mutum har zuwa ajalin da aka ɗiba masa. Zai yiwu kamin ajalin da aka ɗiba masa ya zo, ya shiga taitayinsa, ya sami nutsuwa. Ka gani wannan ya saba da hukunci na Hadiru kenan. Shi Hadiru ga yadda yake, in ya ga mai barna sai a kashe shi kada ya affecting wani. Haka shari'arsa yake shi. Zai yiwu ya shafi wani, to haka ne sai a kashe shi. To haka kuna karanta kissansa a cikin Alkur'ani, ya ga yaro ya ce, "A, nan kada bar shi ya girma. Zai yi barna." Ya kama kansa ya murɗe ya jefa. To barin mutum zuwa ga ajalan musamman ɗin nan akwai rahama babba a ciki. Don kuwa zai yi wa sami nutsuwa. In kuma bai sami nutsuwa ba, to Allah bai masa garaje ba. Sai ya ce mai, fa'iza ja'a ajaluhum, da ajalin ya, ba a gaggauta mutuwansa har yanzu sa'atan, ko da sa'a ɗaya, wato a rage masa kamar sa'a ɗaya, kamar yadda ba za a kara masa sa'a ɗaya ba, haka kuma ba za a rage masa ba. Sai lokacin da kake da lafiya da hankali da sanin haka, to yi aiki. Akwai wani yana cewa mutuwa ba ta da magani, sai wani malami ce ita ce ma take da magani. Ya ce don menene? Don an ce ga abin da za ka yi, in mutuwa ta zo sai ta zamo abokinka ne, ɗan uwanka ne mai tausaya maka, duk wani irin jin daɗi. To mutuwan in ta zo sai ta nuna maka shi, kuma ta nuna maka zan ɗauke ka. Wannan ba ni ne nake sa kaina ba, Allah ne ya umarce ni in zo in ɗauke ka, amma dubi abin da ya tanada maka. Sai nuna maka, sai ka ga ɗakin ka duk gida aljanna ne. To, in ba ta da magani ma, wa ke da magani in ba ita ba? A nan
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Ya ce, a nan yana cewa, wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. Sai su jingina ma Allah abin da su suke ki. Kamar yadda muka ce jiya, sun ce Allah yana da banat, ‘ya'ya ‘yan mata.
ويجعلون لله البنات.
To kaga a nan su suna kin a ce sun haifi ‘yan mata. To amma abin mamaki, sai suka dangana ma Allah wannan zamowa yana da ‘ya'ya ‘yan mata ɗin. Har yanzu kuma, wa tasifu alsinatuhum, ko da yaushe harshensa yana sifanta alkaziba, banda ƙarya ba wani sifan da yake yi, banda ƙarya ba sifan da harshen su yake yi. In an yi magana biyu uku, za ka iske ƙarya ne. Amma kuma ɗan adam kullum son jin ƙarya fiye da son jin gaskiya. Na tuna kes da su Alhaji Sani suka je akan masallaci a Kaduna daga Saminaka nan. Sai aka aiko ko in je ko in tura wakilina. Ina ce to Alhaji Sani ya je. A lokacin da aka fara magana, shi kwamishina na police ne ya ce, na sani ku waɗannan ɓallello ba ku da kalma in ba ta ƙarya ba. Ya ce duk abin da kuka faɗi babu gaskiya a ciki. To, ya shirya masu ga yadda za su je su zauna. To da dawowa sai suka kai kotu. Wancan kes ɗin bai masu ba na kwamishina ɗin. Alhali su suka kai ƙara a wajen kwamishina ɗin. To, mutum duk in ya ce da ƙarya zai yi nasara, to shi da ita faufau. Kamar kiɗan Sarkin Fawa ne, faufau. Shi abin nan, Bala Kulitu ya ce bai san ma'anan faufau ba. Na ce ya je wajen Ali Sange zai fassara masa. Tunda shi bai san faufau ba. Ya ce me?
أن لهم الحسنى.
Wato, a ko da yaushe harshen su ba abin da yake sifantawa sai alkaziba, ƙarya. Suna ce anna lahumul husna. Su ne kawai da alheri a wajen Allah. Su ne kawai na ƙwarai a wajen Allah. Anna lahum menene?
لا جرم أن لهم.
La jarama. Allah ya ce babu shakka anna lahumun nara. Cewa da suke ce su ne da alheri a wajen Allah, Allah ya ce babu shakka su abin da suke da shi shine wuta. Wa annahum mufratun. Wato su ɗin nan abin bari ne a cikin wuta. Allah ya tsare mu.